Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Muna faɗa da kakkausar murya kuma muna faɗa da babban murya cewa mun rufe babin rigima a yau, ta riga ta ƙare. Allah ya yi mana ni'ima, mun gode masa.
Ka tura sunan Murtala Sule Garo. Abin da muke kira kawai shine lallai ka nutsu sosai wajen yadda za ku gudanar da aikin nan.
Taron dangi ko kwakwalo tsofin gwamnoni da gwamnoni ba zai ba ɗan adam mulki ba.
Duk mutumin da ka je yana cewa wai jam'iyyar APC ta sauka daga kan layi, bai san abin da yake yi ba.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Bayan tsawon lokaci ana dambarwar jam'iyyar PDP, a wannan rana kotun kolin ƙasar nan ta kammala sauraron ƙarar da aka shigar gabanta kan rikicin shugabancin da ke tsakanin tsagin su Nyesom Wike da kuma ɓangaren su Kabiru Tanimu Turaki. Kazalika a wannan ranar kotun kolin ta kuma kammala sauraron karar da ke tsakanin su da Sanata David Mark da kuma Nafiu Bala Gombe da su ma suke takaddama kan shugabancin jam'iyyar ADC. Bayan kammala sauraron shari'o'in biyu, kotun ta ɗage zamanta tare da bayyana cewar za ta sanar da ɓangarorin lokacin yanke hukunci. Wannan da yana zuwa ne gabar da shugaba Bola Ahmed Tinubu ke cewa tsarin demokradiyya zai kai bantansa a Najeriya duk da shakar mutuwa da 'yan jam'iyyun hamayya suka yi mata. Ya ce irin halin da demokradiyya ta tsinci kanta a hannun 'yan siyasa da suke ta fama da su ba zai haifa ƙasar nan ɗa mai ido ba. Inda ya ce ya ci alwashin a matsayinsa na shugaban ƙasa kuma ɗan siyasa zai yi duk mai yiwuwa wajen farfaɗo da martaba ta idon duniya. Shugaba Tinubu na waɗannan kalamai ne a Talatan nan a fada shugaban ƙasa yayin da yake karɓar bakuncin wata tawaga daga jihar Enugu wacce gwamnan jihar Peter Mbah ya jagoranta. Shugaba Tinubu ya ƙara da cewa kada ku bari zantukan 'yan gaza gani su ɗauke muku hankali, ku tsaya kyam akan manufarku, da zarar kun yi nasara bakin ciki ne zai mamaye zukatansu, a lokacin sai ku kuma ku yi dariya. Ni ɗin nan da kuke gani na, sukar 'yan hamayya ba ta hana ni bacci, domin hankalina na kan yadda zan gyara Najeriya wacce 'ya'ya da jikoki za su yi alfahari da ita. Shugaba Tinubu ya sake cewa kada fa ku kuskura ku saurari masu irin waɗancan kalamai, domin su ne shugabannin da suka cefanar da wutar lantarki suka tsindima mu cikin duhu, to amma muna iya ƙoƙarinmu domin dawo da ƙasar cikin haske. Na haka kada ku saurare su, domin nima ko ta tasu ba na yi. Waɗannan kalamai na shugaba Tinubu na zuwa ne a gabar da zarge-zarge suka yawaita cewa Tinubun ya haɗiye duka 'yan hamayya ta yadda kusan ba su da wata rumfa da za su fake cikinta a siyasance. Da wannan kuma ku zo mu dawo nan Kano, da a wannan rana aka wayi gari da mika sunan Honorable Murtala Sule Garo da gwamnan Kano yi gaban majalisar dokoki domin tantance shi a matsayin sabon mataimakin gwamna. Bayan karanto waccan wasiƙar dai, shugaban majalisar Honorable Jibrin Ismaila Falgore ya kafa kwamitin mutane 12 ƙarƙashin Honorable Muhammad Bello Butubutu da za su yi taza da tsifa kan nagartar Murtala gabanin ranar Litinin. Alabashi majalisar ta karasa tantance shi a wannan rana da kuma miƙa wa gwamnan Kano a rahotonta. Tun da dai ahalin siyasar wancan gida suka nuna jin daɗin su, wanda afta fari za mu fara da kalaman Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso.
Da farko dai muna godiya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa mai komai. Duk wannan abubuwan mu ne na cikin jam'iyya, na cikin gida, kuma wanda Allah zai baya riga ya rubuta shi. Mu ne masa fatan alkhairi ko Allah ya taya shi riko. Na biyu, Allah ya haɗa kansu kuma Allah ya tabbatar mana da nasarar zaɓe a 2027 wanda muke tunkara. Kamar inda nake faɗa a kullum, ba zan daina ba. Yanzu ko muna jira a gama da primary election, mu daɗa tabbatar da waɗanda suke namu ne, sannan kuma mu tabbatar da waɗanda suka fice da kuma waɗanda za su sake dawowa. To daga nan kuma sai a zo a ɗora a yaƙin, in Allah iya da kuma Allah ya ba mu nasara. Muna taya su murna, muna taya dukkanin al'umma jihar Kano 'yan jam'iyyar APC murna. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Wannan shine abin da zan ce, kuma za mu jira mu ga abin da zai faru ƙarshen May zuwa June. In Allah ya yarda za mu ga abubuwan da za su zo a daɗa tabbatar da waɗanda suke ciki, sannan sai a zo a jajirce a ci gaba da yaƙi kuma ba dare ba rana.
Ba wai iya tsohon kwamishina Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso ba, hatta shugaban ƙungiyar APC Media Forum Honorable Sala Kala kawo cewa yake tunda dai buƙata ta biya, babu abin da za su sanya a gaba face tallata jam'iyyar ta APC.
Muna gode wa Allah, muna gode wa shugaban ƙasar Najeriya, muna gode mai girma gwamna a da madadin Murtala Sule Garo da dukkanin jagorori da suke gidan mai girma Murtala Sule Galadima Garo, cewa muna gode mai girma gwamna akan wannan zaɓi da yi na ɗaukan Murtala Sule Garo a matsayinsa na mataimakin gwamna. Sannan abu na biyu, mu yi Hankali da kiraye-kiraye ga 'yan uwanmu 'yan gwagwarmaya wanda muke iya ba su shawara ko muke iya ba su umarni ko muke iya gaya musu su ji cewa mu daga gidan Murtala daga yau mun rufe babin dukkanin wata rigima akan wani abu da ya shafi rigima a jam'iyyar APC. Mu taho mu zo mu haɗa kai, wanda duk ike ganin yana da dama da gaske yake yi, kishin jam'iyyar yake, to lokaci yayi da kowa ya kamata ya zubar da makamansa, mu zo mu haɗu mu kalli nasarar jam'iyyar APC, mu kalli nasarar mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf.
Amma baya akwai rigiman ne?
An yi ta, ai kai ma ka san an yi ta, amma yanzu yau dai ta riga ta ƙare. Yau tsakanin waɗanda suke rigimar zamu gane su waye suke ƙauna jam'iyyar APC ta yi nasara, su waye kuma suke so a ci gaba da yin rigimar. Mu dai daga gare mu muna faɗa da kakkausar murya kuma muna faɗa da babban murya cewa mun rufe babin rigima a yau, ta riga ta ƙare. Allah ya yi mana ni'ima, mun gode masa, kuma za mu ci gaba da ƙara gode masa, kuma za mu zo mu zage dantse kamar yadda muke yi, za mu ɗora daga taimakon gwamnatin jihar Kano da mai girma gwamna da taimakon jam'iyyar mu ta APC, ganin in Allah ya yarda a 2027 mai girma gwamna ya kai bantansa cikin sauƙi ba tare da wani tashin hankali ba.
Baka jin watakila haɗin kan jam'iyyar APC yana da alaƙa da ita nasarar da jam'iyyar take ciki? Ga misali, ya za ku yi ga misali ga waɗanda ake ganin kamar suna shirin tsallaka katanga?
To wannan kuma ya rage nasu, ai ba za ka iya hana mutum abin da ya yi niyyar zai yi ba, amma dai ina so in tabbatar maka cewa yin wannan abun ba zai sa wai wani i canza daga tsarin da yake kai ba, sai dai in dama yana da niyyar canzawa. To in kuma yana da niyyar canzawa, baka da yadda za ka yi da shi. Amma dai abin da nake zato, nasara ce Allah ya bayar, haɗin kai ake nema, goyon baya ake nema, an kuma same shi. In Allah ya yarda za mu ci gaba da baiwa gwamnatin jihar Kano haɗin kai da goyon bayan da za a yi nasara cikin yardar Allah.
Honorable Sale Kala Kawo kenan, shugaban ƙungiyar APC Media Forum. Kuma batu ne da ɗan gwagwarmaya Haruna ɗan baban nan Kibiya ke cewa dama sun jima suna kira wajen baiwa tsohuwar jam'iyyar APC waccan kujera, kuma tunda dai gwamna ya ji kokensu, ya zama wajibi su zo da kalaman yabo.
Muna miƙa godiya ta musamman da wannan tunani da gwamna ya ajiye ƙwarya a gurbinta. Gwamna, mun gode maka da shawarar da muka baka. Dama mun san Your Excellency kai mai ɗaukar shawara ne, kai mai ɗaukar shawara ne. Duk wanda ya baka shawara a shirye kake, in dai ta alkhairi ce ka ɗauka. To muna godiya, ni Haruna ɗan baban nan Kibiya na gode maka. A baya mun yi rikodin mun ce ka ɗauki wannan kujera ta deputy gwamna ka ajiye ta a tsohuwar jam'iyyar APC kuma a ba wanda i cancanta. To ka ba wa Murtala Sule Garo, Murtalan talakawa, Murtalan matasa, Murtalan mata, Murtalan zawarawa. Ubangiji Allah isaka maka da alkhairi gwamna, ka ji kokenmu, ka ɗauki shawara, muna maka godiya. Gwamna, ci gaba da yi. 4 plus 4, wallahi APC ta ɗinke daga kan Bola Tinubu har gwamna har 'yan majalisu da izinin Ubangiji. Wallahi wannan zaɓe kamar ma an yi shi ne, mun ci zaɓe mun gama da izinin Ubangiji. Gwamna, 4 plus 4 falle biyu ce. Wallahi muna miƙa godiyarmu ta musamman da wannan ajiye ƙwarya da kai, ka rage wa kanka aiki, domin Murtala shi yake da structure 44 local government. Gwamna Murtala mai matasa, Murtala mai 'yan dangwale, ya haɗu da gwamna musulmin gwamna, gwamna mai adalci, Abba Gida Gida. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, muna godiya.
Haruna ɗan baban nan Kibiya kenan daga yankin Kano ta Kudu. Daga yankin arewacin Kano kuwa, cikin wani salo na ci gaba da jubuntar lamuran al'umma, aka jiyo Sanata Barau Jibrin zai sake gwangwaje al'ummar yankin da kabakin alkhairi. Batun da babban hadimin sa Comrade Adamu Abdullahi Karkasara ke cewa nasu ya bambanta da na saura.
Irin wannan kabakin arzikin dai gashi nan dai ana gani. Kullum mai girma Sanata Barau Jibrin ba shi da tunani illa me zai bujuro da shi dan al'ummarsa su ji daɗi. Yanzu daga haɗuwanmu da mai girma gwamna, daga shigowar mai girma gwamna zuwa yanzu, sanata ƙoƙari yake yi, yana ta ayyuka, yana ta shigo da abubuwan da kowa zai zo ya amfana. Akalla zuwa yanzu yau za mu yi empowerment, za mu tallafa wa mutane akalla karo na huɗu kenan a wannan lokacin, domin a wannan lokacin Sanata Barau Jibrin ya ba shugabanni na local gamma, cikinsu har da 'yan Kwankwasiya, mataimakansu an ba su motoci, abubuwa an yi a baya duka mun yi wa'annan abubuwa. Yau an zo an wayi gari shugabannin jam'iyya na faɗi, shugabannin jam'iyya na zone, za a ba da babura kusan 200 da wani abu, za a ba da kaza, za a ba da kaza. Dawowar mu ɗin nan, Sanata Barau Jibrin ya ba sa an zaɓo mutane an ba su naira 100,000 100, ya sa abubuwa kashi kashi. Tun da muka haɗu da mai girma gwamna, sanata yake ta irin wannan hidima. Haka ya kamata. Wannan ta sa mutane suke dariya wai Abdullahi Tijjani Muhammadu Gwarza a irin wannan yanayin da sanata yake ta ƙoƙari ya zai ya tallafi mutanensa. Tun da ya zama sanata bai taɓa hutawa ba akan hidimar al'umma. Sai kawai shikenan sai su zo su saki mai amfani, sai su ɗauko Matacce. Wannan abun muke faɗa, alhamdulillah, yau ɗin nan, yau ɗin nan, yau ɗin nan mutane suna cikin farin ciki, akalla mota kusan guda 50, babura kusan guda 300 babu kaɗan. Wannan ita ce siyasa, mutane su mora, mutane su amfana. Yanzu ka ce WT Muhammadu Gwarzo ya gaya maka a Shanono waye ba taye keke, ko a Bagwai waye ba taye keke, wa baka wannan? A ƙarshe, mai girma gwamna, muna kira gare ka, ka nutsu sosai. Nutsuwar da muke faɗa shine ta ƙare tunda ka tura sunan Murtala Sule Garo. Abin da muke kira kawai shine lallai ka nutsu sosai wajen yadda za ku gudanar da aikin nan. Ka nutsu sosai, ka sa kunnuwa kuma ka sa idanu, saboda gudun abubuwan da muke tunani za su faru, amma muna maka fatan alkhairi.
Comrade Adamu Abdullahi Karkasara kenan, jagoran 'yan midiya na gidan Sanata Barau Jibrin. A dai jam'iyyar ta APC, bayan dawowar Sanata Malam Ibrahim Shekarau, aka jiyo wasu ahalin wannan gida na cewa san barka, musamman ma da a wannan rana Hajiya Rabi Fage lakabin sallamar Sardauna ke nuna gamsuwa.
In gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa babana Sardaunan Kano ɗan majalisar sarki ya dawo jam'iyyar APC. Na daɗe ina addu'a, Allah ka taimaki ubana ya zo ya taimaki Abba Gida Gida, ya taimaki shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin jam'iyyar APC ta ci gaba a Najeriya.
Watakila wai masu sauraro sai su ce abubuwan da aka rinka jiyowa a baya na cewa gwamnatin kamar ta dan sauka daga layi, yanzu da an manta da wannan.
Ko ɗaya, ai Sardauna ya shigo cikin jam'iyyar APC, kuma kar ka manta jam'iyyar APC dama Sardauna ne babanta, dan da shi aka yi mata wahala, da shi aka yi komai da komai. Jam'iyyar APC ba zuwa Sardauna ya ta taimake shi ba, shi ne zai taimaki jam'iyyar APC saboda shi ne ya kafa ta, shi ne babanta, da shi aka yi mata logo, da shi aka yi mata suna. Dan haka duk mutumin da ka je yana cewa wai jam'iyyar APC ta sauka daga kan layi, bai san abin da yake yi ba jam'iyyar APC.
Amma a baya wai ahalin gidan siyasar Sardaunan fa ana yawan jiyo su suna korafin cewa ita kanta wannan gwamnatin ba daidai take ba.
Gaskiya ni ban taba ji ba. Jam'iyyar APC dai ita ce jam'iyyar Al'ummar jihar Kano, baka ganin Injiniya Abba Kabir Yusuf yanda yake aiki a jihar Kano, kuma da ɗan majalisa ta na Fage Local Government, Barista MB Shehu Fage, da takwaransa Tukur Muhammad Fage, baka ganin yanda suke wa Sardauna oyoyo?
Al'ummar Kano fa ba tana jin
Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf cha yake oyoyo Sardauna.
Yanzu kenan kuna so ku ce ahalin Sardauna sun gamsu da tafiyar gwamnatin jam'iyyar APC?
A wallahi tallahi sun yadda. To ai babansu ne ya kafa ta, Sardaunan Kano da shi aka yi kafa. To ka san dai ba za a ce Sardauna Bola Ahmed Tinubu wani abu ya mai ba. Ka san dai ba za a ce Bola Ahmed Tinubu alkawari ya wa Sardauna. Sardauna zuwa ya taimaki shugaban ƙasar Najeriya, ya zo kuma ya taimaki Injiniya Abba Kabir Yusuf jihar Kano saboda jam'iyyar APC ta ci gaba.
Sai dai kuma Rabi Fage sallamar Sardauna na faɗin haka ne gabar da shugaban ƙungiyar ADC Media Forum Ibrahim Hamas Flyover ke cewa ko a jikinsu dangane da shigar tsaffin gwamnoni tsakar gidan jam'iyyar APC.
Taron dangi ko kwakwalo tsofin gwamnoni da gwamnoni ba zai ba ɗan adam mulki ba. Domin me? Mun san Rabbul Izzati shi ke ba da dama. Domin me? Irin halin da Najeriya nan muke ciki, Rabbul Izzati muna neman agajinka a dukkan al'amuran mu 'yan ƙasa. Domin me? Rayuwar mu ta inganta. Sannan jajanta Malam Ibrahim Shekarau. Domin me? Amma abin da ba zai dame ni ba, ƙuri'ar da aka yi wancan zaɓen 15,000, ko ni zan kawo wa ADC ƙuri'a miliyan 30 da wani abu. To kaya kwadan ka koma, mun san buƙatar kai ce ta kai ka. Sai da haka muna jajanta maka ci gaban kanka da mafitar kanka da wani 'yan tsirarin da suka rage maka. Sannan gwado 'yan midiya masu zarewa yara na ido, ku fa san komai Allah ne yake yi. Tuni na zauna da kwamati na malamai domin a gaya Rabbul Izzati akan faɗar gaskiya, ba ƙarya ba, ba son zuciya ba, ƙahar ba, ba wanda ya sai hana mu a Najeriya. Domin me? Muna duba rayuwar al'ummar Najeriya, mafita mai ɓullewa. Domin me? Idan ka duba har kudu ba sa jin daɗin wannan mulkin. Domin me? Idan ka kula shugaban ƙasa, sannan jinjina Shehu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, bangon gabas bangon arewa, mafitar talaka, domin kai ne mai tudun mun tsira da izinin Allah. Sannan masu haƙa ramin mugunta muna dab da binne ku, domin Rabbul Izzat shike agaza mana a dukkan al'amuranmu saboda faɗa gaskiya. Sai da haka idan akan gaskiya ne, no going back, wallahi ba gudu ba da ba.
Ibrahim Hamas Flyover kenan, ɗan jam'iyyar ADC. Jam'iyyar da matasanta irin su Abubakar Abdullahi ɗan garin nan ke godiya ga al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa bisa goyon bayan da suke nuna wa tsohon wakilin su Honorable Nasir Al-Ahmad.
A madadin mai girma tsohon ɗan majalisar tarayya Honorable Nasir Ali Ahmed, kuma sabon ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Nasara, da yardar Allah muka zo mu yi wa al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa godiya mara misaltuwa. Su suka yi ta kiraye kiraye kan cewa Honorable Nasir Ali Ahmed ya fito ya bayyana musu matsayarsa a siyasance, kuma wanda alhamdulillah ya bayyana matsayarsa, wanda yanzu maganar da nake maka muna cikin jam'iyyar mu ta ADC. Kuma daɗin daɗawa suka zo kuma yanzu suke ta kira gare shi cewa lalle ya zama wajibi ya sake dawowa domin ya karɓi wannan kujera ya ci gaba da irin abubuwa na alkhairi da yayi. Muna so mu yi amfani da wannan dama mu musu godiya, kuma mu tabbatar musu da cewa yana jin wannan kiraye-kirayen nasu, kuma insha Allah nan ba da daɗewa ba za su ji matsayarsa akan maganar takara insha Allah.
Amma mutumin da ya faɗa baya a ce ya dawo kuma a sa masa ran zai sake ci?
A'a, ai in ka ce faɗuwa wani abu ne na daban. Mutumin da ya karɓi kaddarar da rayuwa ta zo da shi bayan ya yi tenuwa ɗaya, biyu, uku, kuma al'umma suka ga cewa wancan ci gaban da aka kawo ya tsaya, suka ce lalle lalle ya dawo domin ya sake dora akan abin da ya yi na alkhairai daban-daban, ga su nan babu adadi ma a karamar.
Amma kamar jam'iyyar ADC da ku ake ta kiransa shiga, kamar jam'iyya ce ta haɗaka, kowa gani buƙata ce ta gani, ta ya za a hakurkurtar da mutane ya zamanto an tattausar da kowa an yi abin da ya kamata?
To ai ko ita wannan tattaunawar da muke ni da kai buƙata ce. Duk wani abu na rayuwa da ka sani buƙata ce, tunda buƙata ce ta hada har aka yi APC ma aka kawar da gwamnatin Goodluck, yanzu ma kuma buƙata ce ta hada mu a jam'iyyar ADC domin mu kawar da gwamnatin Omologo, kuma domin talaka ya zo ya gane cewa an ɗora ƙwarya a gurbinta. Wannan shine dalilin da yasa muka shigo jam'iyyar ADC. Kuma kamar yadda ka sani, ko a yau kotu ta bada bayani na cewa tana nan za ta yanke hukunci, wanda na tabbatar da cewa hukuncin kotu zai yi wa duk wani ɗan jam'iyyar ADC daɗi, kuma za mu zo mu ɗora domin ganin mun kai ƙeyar jam'iyyar APC ƙasa.
In kuma hukuncin bai daɗi ba, mai mataki na gaba?
Ai daga ganin yadda alƙalai suka yi tabbatar da
Ba a yi wa alƙali haka, sai an jira.
Ai ita shari'a kamar yadda aka sani mace ce da ciki, amma yanzu ana scanning.
Saboda kun yi scanning din shari'a ku?
A mun yi scanning.
Me kuka gani?
Ina tabbatar maka da cewa jam'iyyar ADC za ta zauna lafiya.
Fata kake wannan, ba scanning kake gaya mun ba.
Shine ai
Shi scanning zahiri ne, wannan kuma fata kake.
Scanning ma ba zahiri bane, fata ne. Scanning ma fata ne.
Abubakar Abdullahi ɗan garin nan kenan, ɗan jam'iyyar ADC. Shi kuwa shugaban jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Ungogo, Honorable Muhammad Muhammad Gayawa. Jiyo shi aka yi na faɗin an ajiye ƙwarya a gurbinta a batun zaɓen Honorable Munzali Dambazau a matsayin shugaban ƙungiyar shugabannin jam'iyyar APC ƙananan hukumomin Kano.
Mun yi zaɓen forum, ni ne a matsayina na PRO na portfolio local government gaba ɗaya na shugabannin jam'iyya na jihar Kano na APC.
Kamar me za ka iya bayyana a yau da kai wannan zaɓen da kuma wa aka zaɓa?
Eh to alhamdulillahi, mun zo a wajen wannan zaɓe, ni ban taho da niyyar wannan abin nan ɗin ba wallahi. Babu niyyar wannan, babu kuma shi a zuciyata, amma dai mutane suka duba suka ce ni cancanta zaɓa a matsayin PRO, kuma alhamdulillah da ta zaɓe ni, ni kuma na karɓa. Muke fatan Allah Ubangiji ya taimaka mana, Allah Ubangiji ya bamu nasarar yi.
Akwai ƙalubale da yake damun musamman ita wannan jam'iyyar taku ta APC. Wannan yunkuri za ku yi gurin shiga loko da sako da shi sabon shugaban forum ɗin naku domin ko je ku wayarwa da al'umma kai?
Eh to alhamdulillah, ni ba na ganin wani ƙalubale a jam'iyyar APC a wajen yanzu a Kano State, kuma idan Allah Ubangiji ya yarda za mu shiga lungu da sako kan wannan harkar, amma APC ba ta da ƙalubale a Kano State da idan Ubangiji ni gani ke kaman a ce in ce a zuwa yi zaɓe ne ma yanzu za mu ci zaɓen mu.
Ba ta da ƙalubale?
Babu wallahi.
Ka fito fa da karamar hukumar da dan majalisa ka kai baya tare da kai na tarayya.
To ai ka je ka tambaya ka ji da wa yake tare yanzu a can. Ni na tabbatar yanzu a Ungogo local government idan ka je, ni yanzu idan na tsaya na fishi mutane.
Dan majalisa
Dan majalisa na tarayya yanzu a Ungogo local government, ai mazaɓar mu kusan ɗaya da shi, ni ina gayawa shi ina zango, amma wallahi tallahi ba iya zuwa zango, bai isa ije zango yanzu da rana ba. Saboda bai yi kowa komai ba.
Ba abin da tarin masoya da ake gani na Kwankwasiya da suke tare da shi.
Babu, shi dai ba sa tare da shi, dai ba sa tare da shi, dan ni dan garin ne, kuma idan zai je he na ji.
Da kalaman na Muhammad Muhammad Gayawa za mu leƙa ƙaramar hukumar Gaya, inda bayan kiraye-kirayen da al'ummar yankin ke yi masa na tsayawa takarar majalisar jiha a wannan rana, cikin wani taro an jiyo Honorable Munzali Gaya na cewa ya karɓi wancan gayyata.
Ina godiya da wannan kiraye-kiraye na da kuke ta faman yi ba dare ba rana na cewar in fito in wakilce ku a zauren majalisar dokoki jihar Kano a jam'iyyar mu ta APC mai albarka. Lallai ilalla wannan kira naku ya ƙara mun ƙwarin gwiwa da karsahi, insha Allahu za mu fito daga wannan.
Da wannan nake amfani da wannan dama na amsa kokenku na cewar in fito wannan takara, kuma kuma ku je ku shiga mazaɓinmu da suke ƙaramar hukumar Gaya guda 10, sannan kuma ku gaya mutane kamar yadda ƙungiyoyi na al'umma suke ta kirana domin ganin cancanta ta, ganin cewa zan iya na fito wannan takara ta majalisar jiha a ƙaramar hukumar Gaya a 2027 domin na wakilce ku. Da wannan nake kiran ɗan uwana Honorable Abubakar Ɗanladi Isa Kademi Gaya, ganin cewar shi ma ya jarraba, ya yi sau ɗaya, ya yi sau biyu, ni ma ya yi haƙuri ya bani guri in ɗan jarraba, jama'a su ga kamun ludayi na, ni ma su gani me zan yi da yardar Allah. Kuma Honorable Abubakar Ɗanladi Isa Kademi za mu tafiya kafaɗa da kafaɗa da shi idan Allah Ubangiji ya kai mu ga wannan nasara. Muna fatan shi ma zai zo ya dafa wannan takara tamu, takara ta al'umma wanda suke ganin cewar ya kamata mu canji shi Honorable Abubakar Ɗanladi Isa Kademi. Ga mai girma Sanata Kawu Sumaila, ga mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, sannan ga sauran 'yan takarkarinmu na jam'iyyar APC wanda za mu zo da yardar Allah mu kawo sabon tsare-tsare na tallafa harkar ilimi, harkar ruwan sha a ƙaramar hukumar Gaya, harkar lafiya da kuma jin kai da walwala na al'umma da taimakon yaranmu na ƙasa su zo su fito mu ba su harka a ilimi, su zo su ma wataran su zama wakilanmu na gobe.
Honorable Munzali Gaya kenan, mai neman takarar majalisar jiha a karamar hukumar Gaya, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan rana ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Jain da ya ɗawainiya matuƙa wajen ganin shirin ya zo gare ku, ni ɗin nan da na gabatar, Muzammil Ibrahim ya kasa nake cewa saduwar alkhairi.